Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo a wannan channel tamu mai suna YMD Hausa TV. A yau ina ɗauke mana da bidiyon yadda za mu rinƙa samun kuɗi a online. Kamar yadda kuka sani, wannan channel tamu ta YMD Hausa TV channel ce da kawo muku hanyoyin samun kuɗi a online da kuma harkan abun da ya shafi a crypto da platform wanda mutum zai rinƙa samun kuɗaɗe. Saboda haka a cikin wannan bidiyon zan nuna mana wani sabon platform wanda a yau wannan platform ɗin ya fito aka fara aiki da shi. So kun sani in platform ya fito yana sabo an fi saurin samu, musamman mutum ya shiga da wuri ya fi saurin samu. A wanda ya zo daga baya, irin in platform ɗin ya daɗe, za ku kalla suna tashi, amma in mutum ya shiga da wuri ya fi saurin samu. Saboda haka za mu shiga in nuna muku yadda ake rijista da wannan platform ɗin da kuma yadda ake a fara aiki da shi a cikin sauƙi. So kamar yadda kuka sani kuma, idan platform ya zo mutum ya tsaya bincika kafin nan ya je shi ya duba yiwuwan in zai aiki da shi. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba zan nuna mana yadda za a yi rijista da wannan site. Kai tsaye idan ka zo ka danna link ɗin wanda za mu bar muku link ɗin a description ɗin wannan bidiyo, zai kawo ka wannan fiska kamar yadda kuke gani. Wannan fiska ita ce fiskan da zai kawo ka na wannan platform ɗin. Idan kai rijista da farko akwai bonus da za su baka na wannan 9,000 wanda kuma za ka iya ka rinka aiki da shi hankali hankali, kuma yana da referral wanda duk wanda ka gayyata za a baka 600 idan. Sannan kuma ga nan dukkan tsare-tsaren su dai, nan kuma inda za ka download application ɗin su ne idan kana so. Sannan kuma ana recharging a cikin sa, ana iya farawa daga $10 ko kuma in naira za sa ana sa 4,000. So kamar yadda kuke gani, amma yana da kyau ka yi bincike da kanka kafin ka sa kuɗi, ka yi tunani da kanka ka saka abun. In ma za ka sa kuɗi, ka tabbatar ka saka abun da idan ka rasa shi ba zai dame ka ba. So a nan za ka zo ka sa namban wayan ka paste, sai nan za ka zo ka sa password ɗinka. Password ɗinka ya kasance ka sa namban da suka abun nan da suka wuce guda shida ko guda 12, sai ka sake ka confirming ɗin password ɗin naka. So sai nan kuma wannan inda aka sa code ɗin, za ka tabbatar ka ɗauki wa'innan code ɗin yadda suke daidai ka rubuta su a nan. Inda capital letter ne ka rubuta su, inda small letter ne, duk abun da ka gani a nan shi za ka rubuta. Bayan ka gama za ka danna nan inda aka sa register. Kana dannawa zai nuna maka kai download application ko wani abu, amma yana nuna maka register ka yayi successfully, ya hau register ka yayi success yayi. To kai abun da za ka yi, sai ka zo ka zai nuna maka download application din sun kana so sai kai downloading. Amma abun da za ka yi bayan ka gama register, sai ka taɓa nan gurin haka. Idan ka taɓa nan gurin haka, za ka zo ka koyi copy din wannan saboda ka samu daman shiga da wuri, sai kai pasting ɗinsa. Ya danganta da yanayin abun nan da ka yi register. Sai ka goge wannan abun nan ɗin da kake gani, ka tabbatar ka goge shi, ka goge, ka goge, ka goge haka, ka goge shi kamar nan haka, sai ka bar shi haka. Kana barin sa kamar daidai nan, kun kalla gashi nan, sai ka rubuta login a nan. Dan ne zai baka dama kai login. Da saboda na riga da na yi register ne, yanzu na danna nan login haka. So in na danna zai kai ni inda kawai zan saka password ɗina da number waya na. Already dama ni na riga da na yi register. Yanzu abun da zan yi kawai a nan, zan saka number waya na, in sa password ɗina, sai na shiga. Yanzu kai tsaye bari in saka number waya na da password ɗina ku gani. So kamar yadda kuke gani gashi nan, na sa number waya na sa password ɗina, sai yanzu in danna na login. In ka manta password ɗinka, ga forgot password nan. So already ni na sa daidai, sai yanzu in danna nan sign in, sai na shiga ciki. So kun gani yanzu na shiga ciki, kun gani gashi nan, sai suka nuna mini zan iya yin receive ɗin wannan a 9,000 ɗin. Dama an kai rijista za su baka wannan bonus na 9,000. Kawai sai ka danna nan inda aka sa receive now, sai ka danna shi haka. So kana dannawa already sun baka. Da wannan zaka iya ka rinka yin wannan task ɗin kana yin aiki da shi. Kamar misali kana so ka yi, zaka zo ka danna nan haka. So gashi nan kuna gani, gashi nan zaka zo ka rinka yin task ɗin kamar yadda kuke gani gashi nan. Gashi nan anan sai ka danna shi haka. So kuna gani, sai ka sake ka danna. So kun gani gashi nan, za ka rinka kallon wayannan abubuwa ne a cikin site ɗin kawai. Bari wannan ya gama sai mu nuna muku yadda abubuwan suke. So already ya gama wucewa, za ka ga yana nuna ma da hannu anan akan ka danna confirm haka, sai ka danna shi. So gashi nan kana gani, in kana so ka ci gaba gashi nan za ka sake ka rinka dannawa kana yi kana yi. So za su na baka wannan bonus ɗin na kuɗinka kamar yadda kake gani a nan. Kun ga gashi nan yadda abun yake. Za ku ga yanayin recharging ga daga inda ya fara 4,000 gashi nan. In ka sa 4,000 ga abun da zaka na samu daily 200 gashi nan. Nan gashi in ka zo ka saka shi ma ga abun zaka na samu daily gashi nan. Zaka yi ta kallon su hawa hawa ne, level level ne abun nasu har zuwa matakin ƙarshe. So nan ne inda ake dannawa a running ɗin. Sai kuma nan shine invite friend. In ka danna nan gurin haka, inda zaka samu link, inda zaka ɗauki link ɗinka ka yi inviting ɗin abokinka kenan.
Gashi nan shi ma level 1 za ka samu 5%, wannan kuma level 2 za ka samu 2%, level 3 kuma za ka samu 1% na dukkan wanda ka gayyata kenan. So idan kana so ka copy link ɗinka, gashi nan a nan gurin, kawai sai ka danna nan, sai ka za ka iya ka yi copy link ɗinka ka tura shi zuwa WhatsApp ne, Facebook da sauransu, Twitter, duk wanda ya ɗauka ya yi, a nan za ka rinƙa samun wannan bonus ɗin naka kamar yadda kuke gani. So nan kuma shine za ka kalla dukkan wani income da ya shigo maka in ka danna wannan gurin ɗin na abun da ka samu. Gashi nan inda za ka kalla income ɗinka, nan kuma za ka copy link ɗinka. Sai nan idan ka danna shi kuma a nan shine inda za ka ga yawa, idan ka zo ka danna nan shine zai zama kaman irin fiskan dashboard ɗinka kenan. Kun ga gashi wannan order da na yi ɗazun ɗin, kun ga na samu ₦100 kenan a na free ɗin. Kun ga nan inda wajen recharging, nan kuma wajen yin withdraw kamar yadda kuke gani. So idan kuka duba a nan gashi wajen wallet ɗinka, a nan za ka yi sete-seten wajen sa account number ka, wajen ganin withdraw record da sauransu. Nan inda za ka canja password ɗinka da dukkan wasu abubuwa da in kake so ka yi na settings, ga suna a nan za ka zo duka ka saisaita abin da ya shafi wannan site. In ka zo ka danna nan kuma home kenan, nan shine home inda zai nuna maka ainihin fiskan wannan a platform ɗin. So ba shi da wahalan aiki kamar yadda kuke gani. In ka zo ka danna nan kuma gashi nan, shi kuma zai nuna maka kaman irin abun da ka samu. Gashi nan za ka ga dukkan wasu a tsare-tsaren su, abun da ya shafi ɓangaren samun ka da aikin da income ɗinka, abun da ka samu a rana da abun da ka samu duka-duka da sauransu, duka a nan za ka gani. Kamar da kuke gani, ka danna nan kuma shine zai kai ka inda za ka je ka rinƙa wannan aikin ɗin, kana dannawa start, za ka rinƙa dannawa a kana yi. So gashi nan kamar yadda kuke gani, amma abun ɗin yanzu ana buƙatan sai ka yi deposit kenan a cikinsa. Sai ka yi deposit sai ka zo ka ci gaba da yin kayanka kana aiki. Gashi nan kun gano balance ɗin yanzu gashi babu, kun gani zero. So in ka gayyata duk mutum ka gayyata kuma akwai percentage da zaka rinƙa samu a cikin shi. Sannan misali abu na gaba, in kana so ka yi deposit a ciki ko withdraw, bari mu nuna muku. Misali zaka zo ka danna nan inda aka sa top up in zaka yi recharging kenan. So idan za ka yi recharging ta ɓangaren banki ne, ta naira kenan, ka gashi nan a nan za ka iya ka saka amount ɗin. Yana farawa daga kan ₦4,000 ne abin da ya sama. Ga hanyar biya nan kuma online bank da kuma kati da kuma abun nan transfer bank da dai sauransu duk gashi nan. In kana so sai wanda ka zaɓa, in ka danna nan zai dawo. In ka danna wannan gashi nan, sai wanda hanyar da ka zaɓa za ka saka kuɗin. Ko gashi nan daga kan 4,000, 40,000 waye da sauransu, ko 10,000, daga kan dai 4,000 dai abun da ya sama zaka ga wajen sayan packet ɗin gashi nan. Kuma zaka biya ta coin ne, gashi nan zaka zo ka danna nan. In ka danna nan kaga zai baka zaɓi, gashi nan TRC20. In ka danna kan TRC20 gashi nan zaka ja ƙasa, ga wallet address ɗin zaka yi copy, zaka je ka tura dala. Minimum abun da ake turawa ta abun nan $10 ne. Wajen turawa kuma ka tabbatar zaka tura $11 saboda za a yi charges ɗin $1. Kaga $10 daidai zai shigo maka, da shi ne zaka iya ka fara. Idan ta banki zaka biya kuma minimum abun da zaka iya farawa da shi shine 4,000. Idan ka duba gashi nan USDT inda zaka je kana so ka yi deposit ka tura kenan. Idan muka dawo ɓangaren withdraw kuma gashi nan shi ma ka danna nan ɓangaren withdraw, kun ga gashi shi ma a nan da ka saka amount ɗin da kake so ka cire, sai kuma nan za ka saka sunan da ka buɗe banki da shi, sai kuma a nan za ka saka account number, sai nan za ka zo ka danna nan kuma haka za ka zaɓi bankin da kake aiki da shi. Za ka duba nan ka ga wane banki ne naka kake aiki da shi, sai ka sa sunan bankin ɗin a nan, shikenan. Za ka zo ka danna nan da aka sa withdraw, kuɗin ka zai fita. Haka idan ta coins kake so ka cire, za ka zo ka danna nan da aka saka coins withdraw, za ka zo nan ka saka abun nan wallet address ɗinka. Nan za ka zo ka saka amount ɗin USDT da kake so ka cire, za ka sa abun nan wallet address ɗinka a nan, a nan za ka saka amount, sai nan kuma amount ɗin zai fito. So gashi shi ma bayan nan za ka zo ka danna confirm withdraw ɗin nan, shikenan shi ma za ka cire abun nan naka. Minimum abun da ake cirewa $10, minimum abun da ake deposit $10, in ta banki ne kuma 4,000. So za ka ga dukkan wasu tsare-tsaren su gashi nan a nan kamar yadda kuke gani a yadda wannan abun yake aiki kenan a yanzu. So idan ka zo ka danna nan ma za ka ga gashi nan daga inda yake farawa, gashi nan mataki-mataki, in ka duba za ka gani duka Za ka gani har zuwa level ɗin ƙarshe kamar yadda nuna muku a baya. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah haɗa ma wani sabon bidiyo. Amma ka je ka duba, ka yi nazari da kanka, ka duba ka ga ya ya kamata ka fara da nawa ya kamata ka fara, in ma kana so ka yi, in kana da ra'ayin za ka yi kenan. A nan duka duka muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah haɗa ma wani sabon bidiyo.